Amma a haka ina kwance kan katifa na, ina da takobi na, ina da bindiga da wuƙa na suna jikina aje. Amma da yake bani da lafiya ma, duk da haka har suka shiga ɗaki na, mutum uku suka shiga. Mutum 10 suka shiga gidana, mutum uku suka shiga ɗaki na. A haka sai suka zo, sai da suka taɓa ƙafa na. Na tashi sai na ga mutum uku, kowane ya sa AK ya yi min haka. Na ce in tashi, kai ne Alhaji Bakwai? Ni ce ni ne. To kwanan ka ya ƙare. Ni ce sai Allah ya yarda. Ya ce zan ce sai Allah ya yarda. Ni ce Allah shi ya yi ni, kuma hannun shi zan koma, shi ya zo da ni. Haka sai min to kwanan ka ya ƙare. Ni ce sai har Allah ya yarda. Ya ce.
Kallonmu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a jihar Bauchi, a cikin garin Bauchi, a ofishi na Baushe Hunters Association of Nigeria. Ƙungiya ce ta mafarauta da suke ba da gudunmawa ta ɓangaren abin da ya shafi tsaron cikin gari da dazuka baki ɗaya. Insha Allahu Rabbi mun yi arba da wani dattijo a wannan guri wanda irin ana cewa sauran 'yan mazan jiya, ya ga jiya ya ga yau, maharbi ne shahararre da ya shahara a wannan harka tun ƙuruciya, ga shi har an manyanta an girma. In Allah ya yarda za mu tattauna da shi a wannan lokaci a cikin wannan shiri. Da yardar Ubangiji za mu ji abin da suka sani da irin shawarwari da za su ba wa 'yan baya. Naku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta kan wannan gidan TV namu mai suna Dawa Hausa TV. Insha Allahu Rabbi zan kasance da ku. Baba, barka da wannan lokaci.
A barka ka dai.
Farko kai wa masu kallo da sauraro sallama.
To, assalamu alaikum jama'a.
To baba, za mu so mu san sunanka.
Sunana Yahaya Garba.
Yahaya Garba.
Eh, Bagobiri ne ni.
To.
A cikin Sokoto aka haife ni.
An haife ka a jihar Sokoto?
Ni ba ainihin ɗan haihen Sokoto ne. Amma ni zo rayuwata lokacin a nan ne ya aure na farko a ƙasar Bauchi. Har kuma gashi Allah ya kai ni na kai na manyanta.
To me ya kawo ka ƙasar Bauchi?
Abin da ya kawo ni ƙasar Bauchi halbi. A lokacin ina ƙarami iyayena za su ɗauko ni su taho da ni. Tun ina in ɗauki kaya ma mu shiga jeji har ni zo ni koyi harbi, ni iya harbi har aka sake min bindiga ina zuwa harbin. To bayan haka ma da aka ga na riga hannu ya tsaya, sai iyayena wani lokaci sai su haɗo ni tare da yayuna kawai sai mu taho ƙasar Bauchi.
Ba sai sun yi rakiya ba.
Eh, a haka a haka kuma har Allah ya hukunci muka ga nan ya yi muna. Muka dawo Bauchi na kwata-kwata, muka baro ƙasar Sokoto da zama muka dawo jihar Bauchi.
Gaba ɗaya da zama.
Muna jin daɗin Bauchi kuma dalilin abin da ya aje mu a nan harbi.
To baba, a wancan lokaci kun kan tahowa daga Sokoto ku taho Bauchi harbi. Hakan yana nufin babu abin da za a harba a Sokoto kenan a wannan lokacin?
A can ba, a nan ya fi nama, can ba nama kamar nan.
Eh.
Don a zamanin da muke zuwa ma,
Na'am.
lokacin ba ƙaramar mota, roka ne muke shigowa.
Roka.
Eh. Don muka baro gida ma ina jin kamin mu zo cikin garin Kano, akwai ran da muka shigo garin Kano gari na wayewa. Gari da ya waye kuma aka ɗauko mu a roka aka shigo da mu har Bauchi.
Na'am.
Daga nan muka sauka, kowa ya tashi daba inda zai je wurin da yake zama.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin. Lokacin dai duk ina matashi na.
Na'am. To baba, ba mu buƙatar mu tambaye ka cewa ka gaji harbi ko baka gada ba, tunda haka ce da iyaye kake zuwa.
Halbi kan na gada gaba da baya, shi ya haife ni. Ainihin ragon sunana ma da kuɗin harbi aka sayi ragon sunana.
Subhanallah.
Aka yi suna.
Dan haka kai ɗan maharba ne.
Ƙwarai kuwa, gaba da baya.
To baba, ba dogon zance za mu ɗauka ba.
Haka ne.
A wancan lokaci da kuke wannan harbi, me da me kuke harba?
Haka ne. Muna harbin namun daji, za mu harbi kamar giwa, kamar ɓauna, gwanki da gada, ƙananun kenan ma.
Na'am.
Wannan kan duk muna harbin su.
Tunda a wancan zamani wataƙila babu doka ta iyakance.
A lokacin ba doka.
Na'am. Yanzu an yi doka.
Eh, yanzu an yi doka.
A yanzu ma gurin da nake zaune gab nake da bakin dajin Yankari. A haka ma a bakin dajin Yankarin ma ainihin har aka bani mai dawan don in kula da wannan gurin da ake shiga.
Shi dajin Yankari?
Eh.
Tunda kusan babban daji ne kusan duk Bauchi babu irin shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, to dalilin da ma har hakimin ƙasar Duguri ya naɗa ni mai dawan ƙasar Duguri gaba ɗaya. Ma'aikatan gandun daji in sun zo ma sai sun zo gidana akan suna min biyayya, sun ga abin da nake yi. Idan ni ga wanda ban yarda da shi ba, zan kira su kuma zan sanar da su.
Na tunda an yi doka harban irin waɗannan namun, kuma har yanzu akwai su a cikin wannan daji?
Eh. Eh?
Akwai su har yanzu a cikin wannan dajin?
Eh, akwai su, suna nan har gobe ma. Har gobe suna nan ma. Yanzu ma wasu ma ainihin ma naman yanzu ya duk ya koma jikin gari. Da maharba na shiga na damun su. Amma yanzu da yake doka ta yi tsanani, yanzu sun fara dawowa suna watsuwa ko ina.
Suna yawo a cikin dazukan?
Eh, don bara ma giwaye sai da suka zo har cikin kogin garinmu na bakin gurin da nake.
Na.
Eh.
Sun zo shan ruwa.
Sun zo suka sha ruwa kuma suka koma cikin gandun daji. Ba a taɓa su. Ƙwarai kuwa.
Nakan ji an ce a su irin waɗannan maharba da suke harbin wannan manyan nama tun a wancan lokaci na daban ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai gama garin maharba ba ne.
Ba duk ba duk wani ba duk wani maharbi in ba na daban ba ne da ke hirje ka ga yana harbin irin wa'innan.
Me Na. Me ya bambanta su da sauran maharba?
To sun fi su sani. Sun fi su sanin logan abubuwan da za ka yi da abin da za ka shiga da abin da zai fidda kai ka sani.
Na.
Na yanzu wasu kuma sun shiga da ka ne, sai dai in sun yi biyayya ma babba su samu wani abu a hannun babba.
Eh.
Ƙwarai kuwa. Mu ma biyayya muka yi ga iyayenmu.
To kuma ba za a ba da saboda 'yan baya ba, 'yan baya su amfana a ce ko?
Za a iya ba su, dole a ba su, dole a ba su ranka ya daɗe.
A wancan lokaci baba, wane nama ka fara harbewa ko aka harba a gaban ka farkon zuwan ka daji?
Lokacin da na koyi harbin, abin da na fara harbawa, ƙaramin nama na fara harbewa, gada.
Na. Gada.
Eh. Ranar da muka koma, Allah ya taimake ni, babana da ya ga gwambaza ya ce mini, to ga wani can, gwada mu gani.
Gwambaza.
Allah ya taimake ni kuma da ni gwada, ni harbin sai ni daidai da ƙirjinta shi na harba.
Shi me gwambaza?
Wani shina nan mai kaman sufan jaki yake.
Na.
Shi ne muke ce ma gwambaza. To ita na fara daga gada sai ita, kuma daga nan hannuna kuma sai ya buɗe.
Shikenan sai aka ta kisan nama.
Eh, eh wallahi.
Ka taɓa cin karo da ɓauna?
Ƙwarai kuwa. Amma ita ban harbe ta ba. Lokacin da zan harbe ta akwai kurmi kusan.
Na.
Sai ka san ita ba ta ɗaga kai ta ga ka. Wallahi ɓauna har gobe in ta ga mutum sai dai ka ga bayanta, ba za ta ɗauke ta ɗaga kanta ta dube ka ba.
To ita ba ta ɗaga kai. Inna lillahi.
Ta ruga ta shiga. Zaki ma haka, don akwai lokacin da mun ka kai samame da ni da Buba, marigayi Buba ya rasu.
Na.
Muka kai samame, ga mu da nama, mun ɗauko nama, amma muka ga zaki muka aje naman, muka ce za mu je mu harbe shi. Amma naman zakin sai ya sulluɓa ya sulale mana ya bar mu. Ba mu san ma ya fita ba.
Subhanallah.
Wallahi ka san in ba da abin maharbi da zari ba, ga ka da gasasshen nama kuma ka ga ɗanye.
Na'am.
Sai ka aje ka ce kuma za ka sake ƙari.
Za ka tafi neman ɗanyen sa.
Eh wallahi.
Nakan ji an ce ko maharba 'yan uwan aljanu ne.
Haka ne kam. Tare a gaskiya ne, tare muke.
Me gaskiya wannan magana? To ya abin yake?
Don wani wurin, wallahi wurin da maharbi zai zo wani bai isa ya kwanta wurin ba.
Inna lillahi.
Allah. Dan ni kan kaina nan na taɓa kwana gindin wata tsamiya. Akwai mutum biyu ni gani tun daga ƙasa har sama ban ga iyakar tsayinsu ba. Amma hankalina bai tashi ba. Na san abin da nake, amma jikina ya mini gaba ɗaya ya min tsam haka ganin su suka sa ni tsakiya. Shi wannan namijin sai ya ce mini, kai wane iri ne? Ni ce ni mutum ne. Ka san mu? Ni ce a'a. Ka taɓa ganin mu? Ni ce ban taɓa ganin ku ba. Sai suka ɓace ni.
Iya tsayin ka ba iya ganin ka ba ga tsayin.
Ma har tun daga ƙasa har sama ban ga ƙurewa inda bakin tsayinsu ba.
Inna lillahi.
Ita wannan macen, namiji na da gabas gare ni, mace na da yamma. A gindin wata tsamiya. Tsamiya kuma akwai wani suri da gefenta haka.
Ka kwanta ciki.
Ni kwanta gurin.
Kana fakon nama ya zo.
Eh.
Kuma har gari ya waye ban ga komai ba, na taso na baro gurin na tafiya sai na ga mazo. Akwai wani nama nan, wani mazo, wani mai farin ciki haka gefe, amma nan ja ne.
Na'am.
Shi kuma sai Allah ya taimake ni na buga. Da na buge shi shi kaɗai, na taho muna zuwa bakin ruwa sai muka ga kada. Kadan nan kuma ashe ba mu sani ba mace da namiji ne. To namijin yana hayi haka. Ita kuma kaɗanyar macen tana ruwa, da ta gane mu bakin ruwa sai ta faɗa, ta ɗago kanta. Ta yi wani ƙara sai muka ji gudu bayan abun ya taho min da gudu, ashe kada ne. Shi kuma gudun da ya yi ya taho da niyyar ya zo ya ɗauki wannan abun da matan ya ji ta ƙara, ya ɗauke shi ruwa da shi su je su kashe.
Ya yi tun da abin farauta ya samu.
Eh.
Na.
To tsakaninmu akwai wani kwari da shi. Da ni ji wannan gudun, duba da zan yi bayana sai ni ga kada ne ya tumanyo wannan da zai yi kwankwaron. Da Allah ya taimake ni ya tuma haka inda zai kama, sai gaɓan da ya kama sai ta faɗa da shi. Ni ko sai na tumaye ni koma can wancan gefen. Malam, harkar daji akwai sai da rai.
Gaskiya ne wannan.
Eh, inda ba in ba sai da rai wani abun kana ji kana gani zai gagare ka. Kuma wani naman hatta ma shi gwanki idan ka harbe shi in baka sani ma kanka ba zai zama maka matsala.
Nakan ji aka yi mai kirari ana gwanki mai rangwangwan.
Ƙwarai kuwa.
Ko gwanki ka ci maharba ko makamancin wannan.
Ƙwarai. Tunda za ka harbe shi ga shi ka yanke shi ka ɗauki kan daban, amma za ka ga harshen shi yana kamo ciyawa yana ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ɗauke da shi.
Kan an cire kai.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai yana ci gaba da ci ma abu.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Bayan da haka in ka harbe shi ma in ka tasan masa in baka sani ma kanka ba, kamin ka je wurin za ka ga zuma. Zuma.
Na.
Eh, amma in ka san abin da kake yi, in kana da wani abin da kake yi, da zarar ka zo in ka sa a hancinsa za ka ga babu zuma. Sai ka ci gaba da harkanka. Bayan ka ɗebe kan ma, wallahi duk wanda ya ɗauki kan za ka ga kana tafe da kan amma yana kamo ciyawa yana ci.
In ya tadda ita ila so.
In sha Allah wannan kan tabbas haka ne.
Tashi.
In dai gwanki ne, ƙwarai kuwa.
Ka taɓa kashe shi baba? A ina ka kashe gwanki?
Ai in na faɗa kuma a cikin dajin mu ne. Amma ba cikin Yankari ba, a yamma da mu ne. A yamma da mu ne.
Na. Tun a wancan lokaci kafin doka.
Ƙwarai kuwa. Tun a wancan lokaci ƙwarai kuwa.
Ka ci karo da shi ka kashe?
Ƙwarai kuwa.
Ka samu matsala da shi tunda an ce mafi yawa shi ba a kashe shi.
A to ai abin da ciwon da baka san maganin shi ba shi ka damun ka.
Na.
Amma da na san maganin tun da na harbe shi na san abin da na taimai da shi.
Na.
Wannan duk abubuwan da ya taso min ko wane Allah ya taimake ni na watsar da shi na isa gare shi.
A wancan lokaci baba da ake harbin da gasken ba na wasa ba, ba irin yanzu ba da komai ya ƙare.
Ƙwarai. Komai ya ƙare.
Ya kuke yi gurin ta'ammali da su waɗannan abubuwan da kuke harbewa? Misali, ci kuke ko saidawa kuke?
Muna
In kun kashe cikin daji ya kuke ku ɗauko ku kawo su gari?
Idan muka kashe muka harbe, dama za mu sami itatuwa mu sara.
Na.
Za mu haɗa banda, za mu yayyanka naman, za mu zo a aza.
Na.
A zo a aza shi ana gasawa. Idan ya gasu za ka yi kwana 2 kana fakon namanka. In ya yi gasu za ka ɗura su a buhu. Don mutum ɗaya ba zai iya ba. Sai an samu kamar in ka ga ya gasu to zai ka yi shaida da wurin ko zai gashi zai ɓata ma. In ka zo gida in ka faɗa ma yaranka za ku tafi da su. Kowa ka je ka lafto masa kaya ku yo gida ku kawo.
Kun zo gida da nama?
Mm.
To ya za a yi da shi?
Sayarwa za mu yi, wani kuma za mu ɗiba mu ci.
Wani a ci, wani a saida, wani kuma ma a yi alheri da shi.
Eh, eh, eh.
To amma waɗannan dabbobi tunda ai ba iya nama ne a jikinsu ba, bayan nama ba wani abu da ake iya mora a tattare da su?
Akwai abubuwa da dama wanda muke mora da shi daga ciki.
Kamar me da me baba?
Ka ga dai in muka ɗiba ma, in ma muna son wani abu da shi kamar kitsensa ma za mu ɗiba mu ajiye.
Na.
Bayan haka akwai abin da za mu ɗiba irin kamar goshinsa, fatan goshinsa za mu ɗiba mu ajiye.
Na.
Akwai ƙahonsa, za mu ɗibi ƙahon ma muyi wani abu da shi.
Me ake da shi baba?
Kamar ƙahon, Amma ƙafan muna haɗa wasu wani laƙanoni da shi.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu, hira kenan muke kawo muku tare da baba. Mai sunan ka ce?
Sunana Yahaya Garba.
Yahaya Garba.
Mai dawan ƙasar Duguri.
Yauwa, mai dawa ne a ƙasar Duguji.
Eh, na gidan gwamnan jihar Bauchi kuma.
Na'am, na gidan gwamnan jihar Bauchi.
Ƙwarai.
Wanda muke kawo muku daga nan jihar Bauchi, inda muka yi tattaki muka tadda shi, yake muke tattaunawa kan al'amurori da suka shafi harkar harbi, yanda suke a da da yanda suke a yanzu. Za mu zo kan nan shi ma da irin al'amurori da suke cikinsu da ƙalubale da nasarori da aka samu.
Haka ne.
A wancan lokaci baba, ka faɗa irin waɗannan dabbobi kuna amfani da sassansu gurin yin da ƙanƙunanku da abubuwa da kuke yi.
Ainun kuwa.
Shi harbi, ko in ka ce shi maharbi, kukan ɗauki ƙafa ku tafi daji ba ku san kowa ba.
Ainun.
Ku nemi guri ku zauna, mutum ɗaya ko mutum biyu wata ɗaya wata biyu a daji. Da yawan mutane zai iya ba su mamaki, tunda wancan lokaci babu kamar waya ta salula da za a ce za a yi waya a san inda kake,
Babu.
ko wani abu da zai ma alama ka gane a garin da kake ko a inda kake ko hanyar da za ka bi ka dawo.
Babu.
A wancan lokaci ya ake kuke ganewa a inda kuke? Ku gane lokacin na sallah ko na ibada ko makamancin wannan.
Inuwar mu muke amfani da ita. In muka tashi tsaye muka ga inuwar mu, wuyan mu ya fita, to azahar ta yi.
In dai wuya ya fito.
Eh, sai muyi sallah. A wannan lokaci ma abin ɗiban ruwa ba, a lokacin ba mu da wani abin ɗiban ruwa, yawanci ma fata ne muke ɗiban ruwa, muna ce mata salka.
Na'am.
Ita muke ake ɗinka ta, ita ce za mu zuba ruwa ciki. Komi zafin rana ba za su yi zafi ba, ruwan yadda ka san ƙanƙara za ka ji su.
Da sanyi.
Eh.
Kuma ba sa wari sanadiyar
Ba sa yi. Fata ne, salka ce lafiyayyarta za a gyara ta. In ka sha ruwan ma za ka ce daga firji aka ɗibo su. Sai daga baya ne ana nan ana nan sai gora ya fito na duma haka.
Na'am.
Sai an ka zo ana sa ruwa ga gora ana tafiya jeji, amma da ba mu san wayannan ba. Don a lokacin wannan lokacin nake gaya ma gaskiya ba ma asibiti fa.
Ba asibiti.
A'a, babu. Dan na taɓa akwai raunin, wani raunin da ni nan gashi nan tamban gashi a nan.
Na'am.
Abin da gyatuma na ke wanke min da shi. In aka wanke kalgo ne, ganyen kalgo za a dafa shi. Wannan ruwan da su za a wanke min ƙafa.
Na'am.
Ganyen sabara wanda aka daka garin shi, shine zaman kamar furoki, shine ake zuba min a nan. Wallahi shi ya kashe min wannan. In aka zuba garin sabara sai a samu ganyen kalgon a rufe mikin da shi a ɗaure.
Shikenan.
Har na warke. Duk lokacin ba mu san wannan abu ba.
Ba asibiti.
Babu. Wallahi babu. In ka ji in ma ciwon kai ne, akwai abun da ake daddawa, za a je a ɗebo saiwan sabara, saiwan runhu, saiwan kalgo, shi za a zo a dafa ma da jarkan a baka.
Shikenan. Kuma ko yanzu mutum ya jarraba wannan mujarrabi ne.
Kuma kanka sai in Allah ya so ya yarda.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji fa ita wannan hira tafi take da an ce mai tafi da gidanka ce. Ga laƙani nan an ba da kuma wanda in sha Allahu rabbi mutum ya jarraba zai amfana. Dama mu amfanin wannan shiri namu kenan, zaƙulo irin waɗannan bayin Allah da suke da ilimi da sani da abin da za su taimaki al'umma da shi, mu fito da su duniya don su agaji al'umma, su taimaki al'umma. Wannan kaɗan kenan daga ciki insha Allahu rabbi.
Kaga bayan
Baba, idan me a idan mun koma kan abin da ya shafi shi harbin, akwai ƙalubale akwai nasara.
Haka ne. Ainun.
A wancan lokaci meye ƙalubalen ku a abin da ya shafi harkar harbi?
Ƙalubalen mu a wannan lokaci, in ka fita jeji, a lokacin an fara sa masu tsaro. Wani lokaci sai ka sha karo da su, wani lokaci kuma in ka yi gabar wani lokaci su yi yamma, in ka yi kudu wani lokaci su yi arewa.
Na'am.
In kuma kun haɗu da su a lokacin, to fa sai abin da Allah ya yi nan a nan. Za su nuna ma kai ba ka isa ba, kai ma za ka nuna musu su ma ba su isa ba.
Tunda a wancan lokaci da ƙuruciya ko in ce da samartaka da jini a jiki, ga kuma itatuwa suna aiki a cikin jiki.
Eh, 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 ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa. Dan lokacin ba mu san wani wai magani wai a baka ƙwaya ba.
Subhanallah.
Itace ne za mu sha. Allah kuwa.
Shi ne ƙalubalen ku a wancan lokacin.
Shi ne a lokacin. Icce ne za ka sha, shi ne ƙwayanka itace. Don hatta kaya mu in sun yi datti, In dai ka san aduwa ko?
Na san aduwa.
Wallahi wallahi na sha in daddaki bayan aduwa, da su nake wanke rigana da komai, kuma ta fita fes.
Ba da sabulu ba?
Ba sabulu. Allah kuwa. Aduwa na sha ɗauraya da bayan aduwa.
Ai ya wuce wai.
Sosai.
A ƙalubale na rayuwa na wancan lokaci, baba. Wataƙila ko na sharri na shi dabba ko abin da ya shafi iska ko makamancin wannan. Ka taɓa cin karo da wannan a cikin daji?
Lalle a taƙaice muna saduwa da irin wannan.
Kai ka taɓa cin karo da shi?
Ƙwarai kuwa.
A ina ne?
Ba ɗaya ba biyu ba, a cikin daji gurin da muke zuwa farauta.
Me ya faru?
A wannan lokacin nan, ni a lokacin akwai dabbar da na tasamma. Inda na tasan mata, na miƙa makami na in harba, kawai sai na ga guguwa ta harɗe. Guguwan nan ta harɗe, sai ba ni ganin wannan dabba. Kuma guguwan nan da ta harɗe taso mini ta yi. Ni kuma da Allah Ubangiji, Allah ya sanar da ni da wani abun da nake nema. Sai ni danƙi ƙasa ina yin addu'a. Kamin ta taso min da ni jefa ƙasan, ni jefa ƙasa ta kudu da ni. Allah sai Allah ya mai da ita kudu.
Sai ta juya ta yi wani gurin.
In hadari ya taso, in yayyo alayyan nan, ai kaga zai zo ya watse, kaga fili. To sai ni ga fili. Wannan kuma abun sai ni gan shi, kuma sai da ni kashe shi.
Ka kashe shi, menene shi?
Na kashe shi. A wannan ne gwambaza ce.
Gwambaza.
Ainihin wani namiji yana da ƙaho ma.
Ka harbe shi? Kuma bai wani abu bai faru ba ko makamancin?
A'a. Bai yi ba. Sai dai da na zo gida da ni bacci na yi ta maharkai iri-iri.
Na'am.
Amma kuma komai in ka san maganin shi, Allah zai maka magani ne.
Gaskiya ne.
Eh.
To
amma ba abin da ba mu gani.
Na'am.
Wani abun ma sai dai mu yi shiru ba mu faɗin shi. Ƙwarai kuwa. Don akwai abin da za ka je ka samu, kana niyyar za ka je ka buge shi ne ma, sai ka ji daban wani iri a rayuwanka, ko kuma ka ga duhu gabanka. Abin dole wani lokaci sai ka sake sarrafa wani abin, in Allah ya baka iko ka buge shi.
Ba za ka haƙura ka janye tunda ka ga wani?
A'a, ina ka ga abinci kuma za ka bari ka tai da yunwa?
To ai na ɗauka baba tunda ka ji kamar wata alama ce Allah ya baka cewa ka kauce da kanan gudun akwai haɗari.
Eh.
Sai ka kauce ɗin kuma.
Ƙwarai kuwa.
A sai ka ce fa kuma lallai sai ka cimma wannan haɗarin.
Eh, sai ka ci mishi kuma Allah ya baka nasara. Ai abincinka ne Allah ya nuna ma kuma yake son ya fi ƙarfinka, amma Allah in ya taimake ka kuma sai ka ya shiga hannunka.
Me ya taɓa tayar ma da hankali a daji? Ka ji kai.
Akwai abin da ya taɓa tada min hankali.
Na'am.
Ni dai mun shiga daji ne, ina tafiya, ina tafiya, na ware da 'yan uwana, ina jin motsi, ashe gurin na doshi wurin da giwa ke wanka ne, kuma giwayen suna da 'ya'ya. Wurin fa Allah ne ya fidda ni. Har ga Allah.
Na'am.
Don ni na bayo wani duhun inda zan hito a hili, ashe akwai ɗanta yana wajen. Shi kuma ɗan sai ya yi wani ƙara, ka san ita kuma in ta ji ƙarar ɗanta.
Na'am.
To fa sai abin da Allah ya, ko wani itacen da a gabanta in ta taso ba wanda za ta kauce ma icen, za ka ga tana bi ne tana kare shi.
Subhanallah.
To kuma da Allah ya mana wata hikima da ni ga mutuwa ga ta nan ta zo kan.
Eh. Ita ma giwa haka dunkun dunkun ba wasa ba kenan.
A'a, ya kan Allah tuba ko da kunyan nan tata ba sai ta rufe mutum ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah. Don in ka samu ma gawa giwa ma, ƙashin bayanta ma kana iya kurɗa a ƙashin bayanta ɗin.
Ka shige ciki.
Wannan kogon idon ma. Amma da Allah ya taimake mu kuma sai
Ya ka tsira baba?
Muka shiga wani ƙuran muka batta.
To baba, ai ka shiga wata ƙura kamar mai kallo da sauraro zai ce bai fahimci me kake nufi.
Ƙurar da muka shiga.
Na'am.
Za mu shiga wani abun da za mu ɓata mu ma mu batta. Kuma Allah ya ba mu wani hikima. Don hikimar ta Allah ce ba ta mu ba.
Wai da ake cewa kuka rikida ba ƙarya ba ne ba kenan.
Ba rikida ba ne, sai dai za ka ɓata.
Me gaskiyar masu cewa kuna rikida?
Eh?
Me gaskiyar masu cewa kuna rikida?
Rikida kan kamar in ka rikide ka zama wani dabban daji haka.
Na'am.
Ko wani abu. Wannan kuma sai dai ka ɓata.
Ai na ji wannan za a ɓata.
Eh.
An ce kuna rikida, gaskiya ne?